Tun da shi in Allah so Malam Ja'afar ya rasu, ya ce in wuri ya yi wuri za a fito da kaset ɗin. Ya ce amma ba ma fatan a tirsasa mu zuwa ga wannan. To amma mu muna ganin tafiya za ta yi tafiya wadda wata ran za mu fito da kaset ɗin mu danna muku, za ku ji shi inda yake cewa bai tare da wannan aƙidar. Daga baya fa sai ta bayyana. Ina ne wannan magana ta ƙara tabbata? An danƙi Muhammad Yusuf dab da magariba za a tafi kashe shi. Mataimakin gwamnan jihar Borno sai ainihin bugo min waya. Da ya bugo min waya yana sa ran ko zan yi wata magana da Muhammad Yusuf ne. A lokacin duk na rufe wayoyina. Sai can wajen ƙarfe 8 sai sake samu na a waya. Sai ce ai ɗazu ya so ya haɗa da Muhammad Yusuf akan ko zan yi magana da shi. Na ce na rufe wayoyina lokacin. Na faɗa muku wannan magana a baya. To menene ya faru? A wannan lokaci sai mataimakin gwamnan jihar Borno Adamu Shatima Dibal sai ya ce mishi, amma kai Muhammad Yusuf ba kai ne muka zauna da kai muka kace ba ruwanka da wannan aƙida ba, me ya faru kuma yanzu? Sai ya ce abubuwa ne suka canza. Kun ga taƙiyya ɗin kenan. Kar ku manta dama cikin kaset ɗina da na yi shi na ce mishi karan bana maganin zoman bana. Na ce muku na ɗaya ku fahimci cewa Muhammad Yusuf ɗan shi'a ne. Muhammad Yusuf dama ɗan shi'a ne, yana bin da'awar Zakzaky, ya dawo ya tuba ya ce ya dawo sunna. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ya fara gaya wa wannan magana baki da baki. Amma sai na ce mishi to sunna fa ba da zafin kai ake yin ta ba, da karatu ake yin ta, kuma karatun a gaban malamai. Ka koma kai karatu, domin tafiyar ba ɗaya ba ce da irin wadda ka baro ta lacca da hayaniya. Wannan magana na gabatar mishi da ita. Allahu akbar. Sai dai bai ji ta ba, kamar yadda wannan kaset ɗin wanda shi ma bai ji ta ba, to ya ji irin ta Muhammad Yusuf. Shine in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Menene biyo baya? Wannan irin taƙiyar haka ya ci gaba da ainihin ɓoye ta. Duk inda ya haɗu da kai sai ya ce maka a'a, shi ba shi ne da wannan aƙidar ba, wasu daga cikin mabiyan shi ne. In kuma ya koma wurin waɗancan mabiyan shi yake ingiza su, kai har dai al'amari ya fara bayyana ga kasusuwan shi da makamantan haka. Shikenan sai ya zama yanzu babu makawa, babu yadda zai yi musu kenan. Daga ƙarshe shine ya tona wa kanshi asiri kat dab da zai mutu. Ya kaset, ya samu shi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa, wane ne wane ne. Ƙarshe a ciki me yake faɗi? Me yake faɗi dangane da 'yan izala? Ina 'yan izalan Zaria da suka koma suka haɗa kai da shugaban Boko Haram na Zaria da jihar Kaduna? Cewa yake idan ya ce malaman gargajiya ko 'yan gargajiya ba wasu yake nufi ba, 'yan izala yake nufi. Abin da ya faɗa kenan ko ba abin da ya faɗa ba? Abin da ya faɗa kenan. Amma saboda tsabar munafinci da ke cikin izalar garin nan, sun koma sun haɗe kai da 'yan Boko Haram a matsayin cewa wai 'ya'yansu ne 'yan izala ne. Munafinci dodo ne, in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Bari in ɗan faɗi wata magana wadda maganan nan ban faɗe ta a kowace munasaba ba, tana ɗaya daga cikin maganganun da na taskance. Ko kun san cewa uban Muhammad Yusuf asali yana ɗaya daga cikin jagororin da'awar yaƙi da karatun boko shekara 30 da ta wuce? Ku je ku zauna da sarkin Gashuwa mai martaba Abubakar Umar Suleiman. Me yiwa kana jin wani hostel a nan ABU ana cewa Suleiman Hall? Allah ya sa ka san Suleiman Hall. Shi wannan Suleiman ɗin ai shi ne sarkin Gashuwa, mahaifin wannan na yanzu. Me ya faru? Ɗan boko ne wannan sarkin. Asali sunan nashi cikakke shine Umar Suleiman. Umar Suleiman ɗan boko ne gangaran, sai ya rinka kamfen a sa 'ya'ya a makarantar boko. Baban Muhammad Yusuf a lokacin shi kuma gardi ne, ɗan karatun allo, sai ya rinka da'awar ka a sanya 'ya'ya a karatun boko domin kafirci ne. Daga garin Gashuwa kenan. Asalin shi mutumin Nijar ne. Daga nan Gashuwa shine shi Sarki Suleiman ya koro shi. Koro shi da yayi shine tasowar da yayi ya zo ainihin inda ya zauna, inda ainihin aka haifi Muhammad Yusuf daga ƙarshe. A ina aka kashe shi? An kashe shi ne a wajen Rijiyar Zaki a 1980. Uban Muhammad Yusuf kenan.
Ya kawo ɗaukin gudunmawar yaƙi ga Mai Tatsini a 1980. Don haka wannan Yusuf da kake jin ake cewa Muhammad Yusuf ba shi ne uban shi na jini ba, wan uwar shi ne, wanda shi ne ya ɗauko shi daga nan inda ainihin aka kashe uban, ya taho da su zuwa ainihin Maiduguri, suka zo suka zauna. Wannan wani tarihi ne wanda ke tabbatar maka da cewa ashe Muhammad Yusuf ya gaji wannan aƙida ne a cikin jinin shi. Wato uban shi ne ɗan boko kafirci na farko, don haka shi da ya zo ya jaddada wannan da'awa ne ta ainihin uban nashi. Wannan wata doguwar magana ce wadda ƙarshen tika tika tik na ce maka je ka garin Gashuwa, ka je ka samu dattawa, amma tattare da haka samu ainihin shi sarkin Gashuwa mai suna ainihin Umar Suleiman. Za ka ainihin samu cikakken ainihin wato Abubakar Umar Suleiman, za ka samu cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Don haka wannan aƙida aƙida ce wadda yake ya yi imani da ita, kuma ya tashi da ita, kuma ya yadda da ita, kuma a kanta yadda ya ainihin asarar rayuwar shi, tare da cewa kaico lokacin da ainihin aka kama shi, 'yan sanda da sojoji suna wasa da shi kamar yadda mage take wasa da ainihin bera. Wai sai gashi yana cewa wai a roƙa mishi gafara, a yafe mishi akan ainihin barnar da ya jawo. Wai kuma 'yan sanda yake gaya wa haka. 'Yan sandan da ya ce ɗagutu ne, su ne Allah zai karɓi addu'ar su? An ƙiji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin wato na daga cikin abubuwan da na so in ja hankalinmu a kai. Daga ƙarshe Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi wata kalma inda ya ce ka cutar da mutane, ka ainihin wato jefa al'ummar musulmi a cikin ruɗani. Wannan maganar Malam Ja'far ya faɗe ta tun kafin ya san za a yi wannan rikicin, amma ruɗanin da Muhammad Yusuf ya saka jama'a sai lokacin da ya rasu aka kashe shi tukuna ma lokacin ne al'umma suka shiga ruɗani. Ka dubi irin yadda bayan Allah, Allah yake sanya kalmomin gaskiya a bakinsu ba tare da suna duba ko suna tsubbu ko kuma suna bugun ƙasa ba, saboda tsabar yadda da gaskiya sai Allah ya sa gaskiya a bakinsu. Har yau wasu suna cikin ruɗani game da waɗannan al'amura, suna ganin cewa wasu mutane ne bayan Allah suka tashi wai za su yi jihadi, aka zalunce su ainihin aka kashe su. Kuma wai wasu malamai waɗanda suke masu ainihin goyon bayan gwamnati, malaman duniya suka tashi ainihin wato suka goyi bayan gwamnati akan wannan. To amma kai co, ko ka san cewa daga cikin abubuwan da Malam Ja'afar ya ishara a kai na cewa wasu maƙiyanmu sun ɗaure Muhammad Yusuf gindi, ko ka san a yanzu haka a hannun jami'an tsaro na hukumar ƙasar nan akwai Reverend Father daga garin Michika ta jihar Adamawa wanda aka kamo shi a yanzu haka yana kulle a Abuja yau kusan watanni 8 ana bincika shi dangane da yaya aka yana Reverend Father aka kama shi da baiwa su Muhammad Yusuf makamai da kuɗi da kuma ainihin sojojin da za su horar da sojojin shi. Gaskiyar maganar Malam Ja'far Mahmud Adam da yake cewa wasu maƙiyanmu ne suka ɗauki ainihin nauyin da'awar. Ko ka san cewa lauyan Muhammad Yusuf yana nan a Kaduna? Ni ɗin nan sai da na je ne hira da shi ba so ɗaya ba so biyu ba, har ya rinka nuna min kofin shari'ar yadda yake wasu manyan arna daga jihar Niger da wasu manyan arna daga jihar Plateau su ne suke ainihin agazawa Muhammad Yusuf akan wannan. Daga ƙarshe mecece manufarsu? Suka ce kaɗai abin da suke so shine al'amarin addinin musulunci kullum ya bayyana cewa addini ne ɗan tashin tashina da ta da zaune tsaye. Don haka duk wanda suka ji zai tada zaune tsaye za su mara mishi baya, su goyi bayan shi da duk abin da yake so. Ko ka san cewa wannan lauyan waɗannan manyan arnan suka ɗauke shi suke biyan shi akan duk sanda shari'a ta taso Muhammad Yusuf zai je kare shi? Kuma asalin shi lauyan ɗan nan garin Zaria ne, haifaffen Kaduna kuma girman Kaduna, karatun jami'ar Ahmadu Bello. Ko ka san haka? Wannan rudani ne ko ba rudani ba? Rudani ne. Jama'ar musulmi, waɗannan nasihohi da muka gabatar muku, wallahi al'azimi mun gabatar muku ne kaɗai ba don mi ta maimaita wannan kaset da waɗannan maganganu ba, sai don wannan faɗakarwar. 'Yan Boko Haramun ɗin nan waɗanda mu muke ce musu khawarijawa suna nan sun dawo sun makalkale a makarantu da masallatan 'yan izala da masallatan Ahlus sunna Da ainihin masallatai na 'yan salafiya, kuma suna bin ainihin ɗaliban ahli sunna, suna ta zama suna ainihin tattaunawa da su, suna nuna musu cewa duk wani karatu da za a ce a zauna a yi karatu, a koyi tsarki, a koyi sallah, a je a musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, duk ɓata lokaci ne da rashin aikin yi. A tashi a hargitsa ƙasa ƙasa kawai, a tayar da jihadi shine kawai manufa. Yanzu ba lokaci ne na yin wani karatu ba, duk rashin aikin yi ne da rashin ainihin tsoron Allah wai ya kawo a ce za a karantar da mutane addini. Don haka ahli sunna da 'yan izalan da 'yan salafiya da sauransu gaba ɗaya, ku faɗaka akan ainihin wannan sharrin da ainihin suka nufo ku da shi. Kamar yadda yau na takuru zuwa ga ambatar wasu sunaye da wasu masallatai da wasu wurare, ina fatan waɗannan saƙonnin za su je zuwa ga waɗannan wurare da waɗannan mutane da waɗannan masallatai, ba don komi ba domin su aje wannan kaset a cikin adaninsu, yadda in sun yi aiki da shi su tashi su ɗauki mataki. Idan kuma sun ɗauka hassada ce Albani yake yi, ƙiyayya ce Albani yake waɗannan, hassada ce su Albani Hausa Fulani suke wa Muhammad Yusuf don shi babarbare ne, ya taso shi ma zai zama babban malami. Idan sun ɗauka haka ne, ran da ta faru a dawo kuma a ce o nan Albani ya faɗi maganan nan, aka ga cewa hassada ce ko ƙin Allah ne ko malanta ce ga gwamnati ko son zuciya ce. Wannan ainihin shine saƙona, wannan kuma ita ce ainihin nasihata. Ya rage, barin dawo gida. Kamar yadda na ce, an sami ire-iren waɗannan burbushi suna zuwa wannan masallaci domin yin sallah azahar, la'asar, sallar magariba da sallar isha. Domin wannan masallaci a yanzu ya tsona ido a garin nan, kowa yana neman wannan wuri da bala'i ne, tun daga 'yan izala har 'yan ɗariƙa, tun daga 'yan shi'a har jami'an gwamnati, balle 'yan Boko Haram wanda a nan ne aka yi musu lugudan tonan asirin da din Najeriya ba a yi musu irin wannan ba. Don haka Malam Musa Sahabi, duk irin lallaɓawarka da tsoron baƙin jininka da sannu-sannunka, to babu shakka in kana son zaman lafiya a masallacin nan, duk wata faɗakarwa da ɗalibanka ko kuma wasu masu zuwa sallah suka yi maka game da cewa wane kaza ne, to kar ka ɗauki wannan matsala da sauƙi. Ka tashi haikan gadan-gadan kai bincike ka tabbatar da wannan magana, kuma cikin gaggawa ka ɗauki matakin da ya dace. Idan ba haka ba, za su haifar da fitinar da za ka dawo kai nadama. Amma aje maganar Malam Musa, ranakun Asabar da Lahadi, ni waɗannan ranakuna ne na karatuna a wannan masallaci waɗanda aka bani. Ni kam a duk waɗannan ranaku dokar ita ce, idan aka kama wani ɗan Boko Haram, to fatawar ƙwaya ɗaya ce, komai tsakiyar karatu ku shigo mana da shi nan cikin masallaci, in mun tabbatar da haka nan take za mu yanka arni. Iyakacinta kenan. Wannan maganar kowa ya ji ta ya shaida ta, amma iya wannan dokar tana rayuwa ne Asabar da Lahadi, ranakun karatuna. Duk ranar da take ranar karatuna ce, wannan ita ce magana. Sannan duk wani ɗan Boko Haram da na same shi kewayen gidana ko makarantata, ya tabbatar da cewa nan take da ikon Allah yana zuwa hannunmu, nan take za mu kashe shi. Babu wata hukuma, babu wani taron dangi da za mu kira mishi, nan take za mu kashe shi. Iyakacin wannan magana kenan. Hukuma ta ji, Sarkin Zazzau ya ji, jami'ai su ji, kowa ya ji, kuma ɗan Boko Haram shi ma ya ji da kanshi. Wannan dokar haka take ainihin gare mu. Mu kan ba a kawo mana wargi. Mu ba malamai ne masu lallaba waɗannan irin 'yan iska muna ganin cewa akwai tunanin alheri ko kuma wata shiriya dangane da su ba. Mun gama yanke ainihin tsammani tsakaninmu da su, yaƙi ne tsakaninmu da su, kamar yadda su suka fara shata wannan yaƙi tsakaninmu da su. Ba su kuma ɗaga takobin yaƙi sun ce sun tuba ba. Don haka babu abin da zai sa ainihin mu ɗaga mu saurara musu. Wannan ita ce ainihin magana. Ko a masallacin nan waɗanda ke saurare na a yanzu cikin ɗaliban masallacin nan na Malam Musa Sahabi, ko masu zuwa karatu, ko masu zuwa karatun Bukhari, ko akwai wani wanda zai magana? Domin dai saƙon Albani ya gama ƙariya. Kamar yadda na ce, ina da maganganu masu ɗimbin yawa, amma da yake nasiha ce, nasiha ko kamar gishiri ce ko barkono, 'yar kaɗan ce, ba na son abin ya wuce kasa ɗaya insha Allahu ta'ala. Na haka zan tsaya a nan in Allah ya so.
Buɗe ƙofa daga cikin duk waɗannan da ne ishara, idan akwai wanda yake da magana to sai mu ce ainihin bismillah. Duk wanda zai magana ya gabatar da sunan shi da takaitaccen bayanin da za a fahimci wane ne ke magana. Ka dattijo yana ɗaga hannu, bismillah malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad Mai Wada sunana, ni mazaunin Kaduna ne amma mutumin nan Zaria ne, Tudun Wadan Zaria. Wato in tabbatar da maganan kamalan game da 'yan Boko Haram sun watsu burbushinsu. Yau ɗin nan na tafi cikin gari, akwai wanda na sani, yaro ne matashi, wato ɗan ƙasar Katsina ne, ya gudu don can suka fara, to ya gudu bai dawo ba sai kwanan nan, kuma ba a can yake ba, a nan cikin gari ya makale. Na gan shi da shi da wani yaro wanda na san su da 'yan littattafai haka, na ce suka ce mun za su tafi makaranta ne ɗaukan karatu. Ya sani, na san shi, kuma na san yana zagin ka. An gaya mun, na ce a kawo shi ya zo in mai bayani. Ya ce babu wani bayani da zai saurara, shi ya san ga yadda kake kawai, kuma saboda haka zagi suke yi. Yau ɗin muka haɗu da shi. Wannan na faɗa ne don in tabbatar da maganan ka ga jama'a cewa lalle sun warwatsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma wannan watsuwar, kamar yadda wata 2 da suka wuce muke magana da Malam Ishaqa Yunusa, wanda aka fi sani da Almadani a Kaduna, sun watsu ne da nufin cewa su koma ko ina su dawo su ce sun tuba. Nan ɗin nan akwai wanda ya zo ya ce mini haka, muka gabatar da shi ga su Malam Musa saboda an same shi nan yake kwana cikin watan azumi. Ƙarshe dai aka yadda ainihin aka kore shi. To mu dai gaskiya ba wanda za mu kama ma mu mishi nasiha. Kawai duk wanda muka kama rana Asabar da Lahadi ko kewaye da gidan Albani ko makarantar Albani, to nan babu wata nasiha, kawai lahira za ka faɗi, ka faɗi wasiyarka, a tafi Sokoto ko Katsina ko Birnin Kebbi a faɗa iyalanka, nan za mu kashe ka, a nan kuma za mu jefar da gawarka. Mu ba ma shakkar kowa ko tsoron wani, iyakacinta kenan. Ya rage in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Akwai mai magana? Na malam, matso kusa.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Rabiu Suleiman. Ƙarin bayani game da abin da malam ya faɗa game da 'yan Boko Haram cewa sun dawo. Akwai wasu guda biyu ba a garin nan suke ba, suna garin Sokoto. Abokaina ne sanadiyan zuwa na aikin ɗinki a garin Sokoto. Akwai wani ɗaliban Malam Bello Yabo ne, akwai ɗaya ana kiran shi Nura Malami, akwai ɗaya ana kiran shi Baban Gida. Sun bi da awon Boko Haram har an yi lokacin da na zauna da su suna zage-zagen Dr. Mansur ya zama ɗan gargajiya tun kafin in ji ƙasar ɗin Muhammad Yusuf na buɗaɗɗiyar wasiƙa. To lokacin da abin ya taso, daidai lokacin da abin ya faru, ina garin Sokoto a Maiduguri, duk suka gudu. An zo neman su ba su nan kusa da shagon da nake ɗinki, sai kawai har ma aka kewaye ni mobile, suka tambaye ni na wani, na ce bena. To bayan abin ya tafi sun dawo, da za a bar ni in buɗe waya na shi Nura Malami ya san ba na shiri da shi tun da ya yi wannan abin. Sai gashi sai mun text, sai yana cewa facilitating to people kaza kaza, ya faffaɗa abu, sai quoting wani hadisi na Bukhari. Da za a bar ni buɗe waya zan iya karanto abun irin haka cewa sun bar abun, yana buƙatar mu dawo alaƙa da shi. Tun daga ranar ban kira shi ba, ya kira ni a waya in ki ɗauka, ya sake mun wani text kwanan nan bai ma wuce sati 3 ba. To wannan abun da yasa na faɗa haka, nuna cewa sun dawo kuma suna nuna cewa ai sun bar wannan abun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa. Sunana Uthman Abdulaziz. Malam, Allah ya saka maka da alheri kuma Allah ya raya mana malam. Wato ni tambaya na nan malam shine game da su 'yan Boko Haram din. Akwai wanda suka zama sun yi Boko Haram din, amma kamar da suke nuna cewa sun tuba din. To daga cikin tuban mun ga akwai wanda sun koma makarantun boko. To taƙiya ne wannan koko dai sun tuba ne?
Kun ji tambayar shi. Wallahu a'lamu ita ce amsar, domin cewa taƙiya ne ko kuwa sun tuba ne. Domin dai takhtitin su yanzu shine za su koma duk inda ba a tsammanin su. Wato suka ce sun gane sun yi kuskure da suka ware kansu suka kafa masallatai.
Don haka kamar yadda 'yan Shi'a suka shige wa 'yan ɗariƙa, duk bala'in da zai samu 'yan Shi'a yanzu yana haɗawa da 'yan ɗariƙa. Dukkan wata aƙidar 'yan Shi'a yanzu suna fesa ta cikin 'yan ɗariƙa. Sai suka ce su ma za su koma cikin masallatan Ahlus Sunna da makarantunsu. Waye sanar da mu ko cewa dan a gamsu da cewa ainihin wato sun dawo cikin wannan ainihin wato makarantun boko ne domin a ƙara gamsuwa da su? Kun san cewa Zakzaky ne ya fara wannan aƙidar cewa a fita daga karatun boko tare da 'yan Shi'an ƙasar nan? Yanzu akwai masu yin boko kamar su? Yin haka ya sa sun bar aƙidar Shi'a? Ba su bari ba. Cewa suka yi ashe sun gane kuskure ne da suka ware gefe guda suka guji abin. Don haka waye sanar da kai ko wannan yana daga cikin tabbatar da makircin abin da muke cewa idan ɗan Boko Haram ya tuba, ya je ya tuba tsakanin shi da Allah, dama a ina yake, ya koma inda yake, ba sai ya dawo masallacin Ahlus Sunna ba. Domin ai dama sun ware kansu a duk inda suke, suna gina masallatansu, suna da makarantunsu, suna da komai nasu. Shikenan a yanzu ma inda gaske ne su koma inda suke, amma ma'ana cewa su dawo cikin 'yan Izala da Ahlus Sunna da 'yan Salafiya don su shaidar da wannan ne dalilin tubansu, ko kuma su koma zuwa ga makarantun boko, wannan wata yaudara ce wadda yake ko kaɗan mu kan ba za mu taɓa karɓan su a haka ba. In sun tuba dama ba mu suka yi wa laifi ba, Allah suka yi wa ko? Su je su jaddada tubansu tsakaninsu da Allah, Allah zai bayyana gaskiyar tubansu, shi ya san yadda yake bayyana tuban shiryayye. Lokacin da wasu suka yi Shi'a a ƙasar nan suka ce sun bari, mutum nawa ne a 1995 suka ce sun bari? Suna da ɗimbin yawa a ƙasar nan, amma har yau guda ɗaya ne tuban shi ta gaskiya ta bayyana, shine Aminu Daurawa. Sauran duk da sun ce sun tuba, sun koma wani tsurkuki, kuma har yanzu suna gaba da Ahlus Sunna. Ashe waye sanar ka irin guba da Zakzaky ya rinka fesawa waɗanda suka zauna da shi, har sun tuba sun bar Shi'ar amma suna kyamar Ahlus Sunna? Waye sanar ka irin gubar da Muhammad Yusuf ya rinka fesa musu, yana kyamatar da su dukkan malaman musulunci, yana kafirtar da dukkan manya-manyan jiggan masu fatawar duniya, irin su Bin Baz, irin su Nasiruddin Al-Albani, irin su Uthaymin, tare da cewa yana ɗibo maganganun su ya ce ku dubi su suka ce kaza, amma kuma sun zo sun yi wa kansu tufka da warwara. Waye sanar da kai cewa wannan irin ƙiyayyar da gabar, ko da sun tuba sun bari, ba za su ci gaba da ainihin kyamar ku ba? Mu dai abin da muke cewa, kai dai ka yi taka tsantsan, ko da faculty ɗinku suka dawo suka ce sun samu admission, kar ka sake ka taɓa amincewa da su. In sun tuba su nuna wa Allah tubansu, Allah ya amince da su, ya bayyana wa jama'a su amintattu ne, yadda Allah zai kimsa wa jama'a gaskiyar ainihin amincinsu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ga wani malami shi ma yana da magana ko? To bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Awal. Watan a nan Tudun Wada akwai Ibrahim wanda aka fi sani da Ibrahim ɗan Gargasa, shugaban Boko Haram a Tudun Jukun. Watan tun da wannan abubuwa suka faru, sai ya zo ya nuna cewar duk inda ya zo ya samu wasu ɗalibai ko wasu wanda suke da sun san shi a lokacin da yake da'awar, sai ya zama ba ruwan shi da su. To sai ya zama yanzu da aka samu waɗannan matsalolin, sai ya koma yanzu yana bin mutane, duk inda ya gan ku zai zo, za a gaisa da shi, har ma in kuka samu labari da shi zai dinga cewar ai su an cutar da su ne, ba su san menene ba, shine shugabansa a cikin Tudun Jukun. To yanzu yakan zo nan har nan masallacin ya sallah. Ba zan manta ba, akwai lokacin da na gan shi da rana muna zaune da Malam Musa Sahabi, nake gaya mishi cewar malam ka san wannan ko kaza ne, sai yake cewa ya sani. To watan abin da yake yasa ne wannan maganar a cikinmu, yakan bi maganar da yake yawan yi cewar shi sun tuba daga wannan abubuwa an kuma cutar da su. To sai muka kakkama shi a wani waje da waɗansu. Malam Badamasi ka yi haƙuri, yana zuwa ɗakinka, yana zuwa ɗakinka, yana zuwa ɗakinka, su zo su zazzauna nan su yi ta tattaunawa a nan.
Sukan samu mutanen cewar ba wai suna su gaba ɗaya a nan dai suke ɗan tattaunawa, ba wai cewar su ba da masu tare suke da su ba, amma suna zuwa don ku sani. Sannan na mun same su a wasu wajaje haka da wasu 'yan shugaban Boko Haram na ainihin Cikaji da shugaban Boko Haram na Samaru suna tattaunawa, sun haɗa kansu. To alama tattaunawa da suka ganmu gaskiya sun tashi ne kawai sun na'am, suna ganin mu mun zo sai suka miƙe tsaye kawai suka gaisa da mu, sai suka ba mu san me suke cewa ba, amma gaba ɗayansu mun shaida akan mun kama su a wannan tattaunawa din. Eh, insha Allah.
Jama'a kun ji. To zan so mutum biyu su magana, da Malam Musa Sahabi da Malam Badamasi. Malam Musa Sahabi, kaji ya ce ya taɓa nuna maka guda ɗaya kace ka san shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Farko matsala ce guda biyu da ya kamata in magana kanta. Ta farko, shi wancan da malam ka fara magana, yaro ɗan Kaduna, a can Darul Hadith ina jin ya fara zuwa. Daga can ne waɗanda suke wurin ya zo suka ɗauko shi suka zo da shi nan, cewa ya je maka bayani ka nuna amincinka a kansa, haka suka nuna mana. Wanda wannan shi ne ya sa a lokacin ba mu ba da dama ya zauna a nan ba, amma ya rinka bin su, su da suke aikin security yana zaune tare da su, su suka jawo shi nan. Har ni ɗin nan na sanya waɗanda suke kula mana da masallacin nan suna wurin nan, su Abubakar, su zama masu sa ido akan ni ban amince da shi ba. Duk abin da yake a wurin nan sai ya zan suna sa ido akan su ke kwana a nan. Karfe 1 na dare ya tashi ya rinka waya, ya rinka faɗin maganganun da yake faɗi na waya da 'yan uwan shi. Irin yana nuna cewa ai yanzu yana nan Zariya ne wurin Albani, kuma da ya san ya samu shiga tun da ya nuna shi wurin ɗalibai an amince da shi yana zaune kuma bayi da wata matsala, kuma yanzu shiri yanzu ne za su fara, kuma da sauran dai maganganu waɗanda Abubakar ya ji. Ko malam muna ji muka kira ka muka zauna da kai. Kafin haka sai da na kira su na ce to kun ga rashin amincewa ta akan wannan, dan duk wanda ke zuwa wurin nan zai zama shaida a kaina. Kowaye duk yanda kake tunani ka zo ka gwada za ka kwana a nan ka gani, dan kana zuwa karatu ba za su yadda ba. In ko na zo asuba na ga ka kwana wurin nan, to sai na yi musu faɗa, ko da ko mun san ka mun amince da kai wurin nan haka yake. To wannan ta ɓangaren shi kenan. Ta ɓangaren Ibrahim na
Tun da ya gama magana wannan, wato asalin shi yaron ba can ya fara zuwa ba, nan ne ya zo. Da ya zo nan ya zauna, an tashi tafsiri sai ya zo ya ce min shi almajirin Garkawi ne, ya zo nan ne ainihin wato ya rinka zama yana sauraren tafsiri kuma yana kwana, kuma suna tare da wasu ɗalibai ne. Da haka ya fara gabatar da kanshi. Ran nan an tashi tafsiri sai ya ce yana so in sa mai lokaci ya zo ya same ni. Na ce mishi da azumin nan ba ni da lokacin saurarin baƙi, saboda in yi tafsiri da safe, in yi da rana, in yi da daddare, ba ni da lokaci. Sai ranar da ya matsa na bashi dama ya je gabatar da kanshi akan cewa ga aƙidar da ya bi, amma ga halin da ya dawo. Shine da muka dawo nan muka zo muka yi wa Malam Musa bayani. Ka ji yadda asalin abin ya faru, malam.
A lokacin ba nan yake ba, ko da yake dai sai mutum na biyu shine Ibrahim. Ibrahim na san shi da daɗewa. Na san Ibrahim da daɗewa a unguwar Fulani. Ya auri yarinya 'yan nan Banzazzau. Ina karantarwa a nan unguwar Fulani, akwai sanda yana halartar karatun wurin, amma wannan aƙidar a lokacin bata shahara ba, domin shekara 4 kenan ko 5 ba a santa ba sosai. Mun yi karatu suka tsayar da ni da shi da wasu. Lokacin akwai wani soja yana halartar karatun.
Bayan an tashi, Ibrahim suka zaunar da ni cewa suna da Allah sun su tattauna da ni, suka fara gabatar min da irin waɗannan masail. A lokacin na yi ta ƙoƙarin nuna musu abin da suke tunani ba daidai ba ne. A lokacin shi sojan nan har ya nuna cewa kawai su tashi su ba wuri, ya za a yi karatu awa 1.5 kuma su ce za su zo su dame ni, ya kore su. Sai na ce a'a, suna son su fahimta ni, kuma ku haɗu da ni a gida. Suka zo suka same ni, duk ayoyin da suka ja mun akan abin da suke nufi da manufarsu na saurare su. Duk wanda ya gama sai ce tsakaninka da Allah wa ya riga ka fahimtar abin da ka ambata? Shi Ibrahim shi ya buɗe baki ya jara a ce min duk waɗannan abubuwan da yake bayarwa na ma'ana akan awi Ibn Kathir yake duba. Sai na ce na rantse da Allah ƙarya ne. Yanzu aka je ɗaki na, tafsirin da na fi kallo ko na fi dubawa shine Ibn Kathir, yana nan kan kujera. Duk wata aya da ka ja yanzu zan aika a ɗauko a buɗe ka nuna ma'anar abin da ka bayyana. To nan take sai kamar ya rikici.
Jama'a ku ɗan yi haƙuri, mun ce ƙasar awa, mun ce ƙasar ɗaya za a yi. To amma ganin muhimmancin maganar jama'a gashi za masu ɗauka sun ce za a sa ƙasar na biyu. Don haka wannan ƙasar duk da mun ce ɗaya ne, to yanzu wannan na ɗaya ne. Don haka yanzu ƙasar na biyu za a shiga in Allah ya so. Malam Musa, bismillah. 2:10. Wannan shine ƙasar na biyu daga cikin jeren kasusuwan da damun yi alkawarin cewa ƙasar ɗaya ne, amma kuma hali yayi za a yi ƙasar biyu ɗin insha Allahu ta'ala. Kasusuwan da muka sanyawa in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in an gani ba a ga da kyau ba. Jama'a muna fatan ku natsu da kyau ku saurara insha Allahu ta'ala. Kuma duk wanda yake jin wannan kaset a yanzu kada ya karar da komai, kada ya ce komai har sai ya ji na farko. In ba haka ba duk abin da ka faɗa to akwai yiwuwar ya zama kuskure ko kuma ka dawo kai na dama shi. Don haka in kana jin wannan kaset to lallai ka nemi na farkon, kuma na farkon nan zaka iya neman shi a nan Markazu Salafiya ko kuma ainihin a Darul Hadithi Salafiya ko kuma a Sautu Salafiya a nan Zaria, ko kuma ka buga lambar waya 08033117860, lambar wayar Darul Hadithi Salafiya. Malam Musa Sahabi shi yake bayani in Allah so kuma zai ci gaba da bayanin. Sai dai da yake ya gama bayanin yaron ɗazu na farko, ya kamata ni in faɗi wata magana daga cikin maganganun da shi wannan yaro da ya fara zuwa ya samu nan a matsayin mafaka. Aka ji shi da tsakar dare yana buga waya yana cewa yanzu yana nan wurin Albani ya samu mafaka. Wato abin da su suka ɗauka nan Markazu Salafiya ta Albani ce, Markazu Salafiya ta Musa Sahabi ce. Shi Albani sunan tashi Darul Hadithi Salafiya. Duk wata makaranta da kaji an ce ta Albani ce, in ba Darul Hadithi Salafiya bane to hadisin ƙarya ne, ba haka bane. Magana ta biyu ita ce akwai wata magana da shi yaron yake faɗi a lokacin cewa ba dai abin da 'yar Aduwa ya musu ba kenan, to za suna nan suna shiri za su koya wa 'yar Aduwa darasin da ba zai taɓa mantawa ba. Malam Musa, sun yi wannan magana ko? Yau wato kaji wannan ɗan matashiya ne kawai.
To kamin in ci gaba da maganar da nake, wanda ya fara kuskure akan matsalan nan shine Abdulsamad. Shi ya fara wannan kuskuren, domin lokacin da yaran nan ya zo wurin shi yake, don Abdulsamad a lokacin ba na yake kwana ba. Babban kuskuren, duk wanda ke zuwa nan muna nuna mai a farko rashin aminci kowaye, saboda yau ba zamani ne na sahabbai ba. Da yawa mutane kukan damu akan in kun zo tashin farko mu nuna muku rashin aminci, wanda kuma abin da ake gudu kenan. Abdulsamad lokacin in an je karatu can Darul Hadith, shi ya zo min da magana cewa yaron nan ya je wa malam bayani, ko malam ya nuna amincin shi a kansa, amma a lokacin ba nan yake ba, yana can inda Abdulsamad ne yake kwana yakan biyo shi, kuma ya ce sun haɗu ne, ya san shi a Kaduna. Abdulsamad yana nan yana jina. To bayan da za a yi a ce mutum ya zo daga wurin malam har ya nuna mai aminci, munan mu ƙi amincewa da shi. Dalilin da ya sa yaron nan ya fara zama yana kwana a wurin nan kenan.
Amma a wurin nan babu wani mutum kowaye. Akwai wannan malami wanda ke Kano, wa yake da suna wanda ya zo kwanaki, Alkasim, bayan da bai kwana a nan, kuma sananne ne a Kano, yana karantarwa gwargwado, ɗalibin Ja'afar ne. Har sai da ya je yana ɓata ne, yana sukata, saboda ya zo na ya kamata a kalle shi da sura ta malanta. Ni ban san shi ba. Ce mai to nan dai ba a kwana a nan, ba wurin kwana ba ne. Abin da nake cewa, da yawa mutane suna mana irin wannan, musamman daga Muciya malam. Duk wanda ya zo wurinka sai su ce ya taho nan kawai komin dare. Da rana sai a ce a taho nan. Wanda ka sha cewa in wurinka mutum ya zo to ka a turo shi nan, dan ba wurinka ba ne nan. Na san wannan magana ka isa ka ce wurinka ne, amma kakan faɗa haka don su su sani. Idan mutum ya je can kawai sallame shi tafiyarsa. To galibi za su turo mutane nan. To ba ma wai Muciya ba, da yawan mutanen da ke garin nan haka kukan yi. Duk wanda ya zo garin nan kawai ce ya zo wurin malam, sai a ce ya taho nan. Mu ko ba za mu tura shi gidan malam ba, kuma duk wanda ya san ya san haka muke yi, amma za mu sallame shi, kuma ba wani abu da za mu yi mai na arziki. Malam ya san zuwanka, a'a, to mu ba mu san gidan shi ba. Shikenan, nan da ka gani karatu kawai ke zuwa ya mana. Ina ne gidan shi? Ka je ka nema tun da kai ka zo neman shi. Don haka duk jama'a ya kamata ku kiyaye wannan. Wannan kenan. Ina magana kan Ibrahim Malam. Shi Ibrahim, lokacin da muka yi wannan abu da su, wannan matsalar da ta faru ta ɗan daɗe da faruwa, sai Ibrahim ya dawo garin nan. A lokacin da Ibrahim ya zo garin nan, baya iya zuwa kai tsaye shigo wurin nan, amma yana Tudun Jukun ne, haka aka ce mun. Ni da na san yana Ungo Fulani, daga baya sai aka ce mun yana Tudun Jukun. Shi Ibrahim da ya wannan maganar shi ne ya fara nuna min kamar Ibrahim ɗin nan ya bar wannan abin, kuma na ga kamar akwai aminci game da shi akan Ibrahim ɗin. Wallahi har zuwa yau, tun da aka yi wannan matsalar, ba mu taɓa magana da shi Ibrahim ɗin ba, don bai taɓa ganin fuska a wurina na yi magana da shi ba, saboda na san shi, mun taɓa tattaunawa da su. Yana tashi sai ya je unguwarsu a wancan lokacin da na ce masa ɗauko Ibn Kathir ya nuna cewa ma'anar da yake ba a nan an samu wani magabacin shi a kanta. Ya rikice ya nuna a'a. Yana komawa unguwarsu, ina magana yau zai kai shekara 4 kenan. Yana komawa unguwarsu sai je ya samu Malam Yahaya ɗan naku da wani ban mai kalangu, ba zan iya tuna sunan shi ba, yana nan mijin Zainab, yarinya Zainab ce sunanta ko. To shi to a wannan lokacin ya je kawai yan unguwarsu ne, sai ya ce wa ya zo sun zauna da ni ma na fahimce su. Sai na ce su je su ce ƙarya yake, ba haka muka yi ba, amma su taso shi su zo tare. Har yau abin da bai yi kenan, kuma na sha musu magana. Ya suka yi? Sai suka ce ya kawai sun je sun magana da shi, sun dai gane kawai ƙarya yake yi abubuwan da ya gaya musu. To abin da nake cewa shine wannan kamar ya shiga alfarmar Ibrahim, har haka ta ba shi dama ya rinka zuwa wurin nan. Dan a wurin nan duk waɗanda 'yan wurin nan ne halak malak, ba wanda ke da alaka da Ibrahim, babu wanda Ibrahim zai zo ya tsaya da shi, babu. Ga kuma yaran duk da suke nan koyaushe, ba wanda yake da wata alaka da shi.
Ina son zan ɗan yi ta'aliki, a yi haƙuri da Allah. Su suna da wata aƙida ne. Wato ni na san masu wannan aƙida ne jama'a tun kafin a nan Najeriya. Shi yasa kuka ji lokacin na rinka bayani gadan-gadan. Su abin ya zo musu nema nan a bagatatan. Ni mun sha zama da su a Mina. In na ce Mina, Mina ta Makka ba Mina ta Niger State ba. Bara a wurin aikin hajji sai da muka kai ƙarfe 3 na dare. Abokin kwana na yana ta bugon waya har sai da na kashe wayar. Muna bugawa da su, 'yan Algeria ne, Larabawa ne, samari suna towa da kuɗi da abubuwa waɗanda suke zuwa suna yaudarar matasa a wurin aikin hajji. Sai da na faɗi wannan magana. Don haka matsala tana faruwa lokacin shi wannan aboki na wani injiniya ne ɗan nan Marmara. Yana jin matsala ta faru sai ya ce tun a Maka Albani yake bugawa da irin mutanen nan. Tuni na daɗe da sanin su. Wato in suka ce za su zo su zauna da kai, ba wai za su zo su zauna da kai su yi maka tambaya ba ne.
Za zo su zauna da kai ne don ɗayan abu biyu ko kuma da duka biyun. Na ɗaya, su tabbatar da cewa kai kafiri ne. Ina son kusan wannan. Wato wai suna so ne su halatta jininka, don su aurensu duk wanda suka ce kafiri ne to kashe shi za su yi. To don haka ya za su yi duk maganganun da kake, wai sai su ce a zo a tsayan maka da hujja, a zo a zauna da kai. In aka zauna da kai to an tabbatar da cewa lallai kai kafiri ne. Kun ji dalili na farko. Dalili na biyu shine wannan abin da suka yi wa Malam Musa. Idan aka zauna da kai sai a koma sai a ce ai Albani ma ya bi duk abin da muka faɗi, Albani ma ya ce gaskiya ne, duk abin da muka faɗi Musa Sahabi ya ce gaskiya ne, duk abin da muke faɗi din na Muhammad bin Uthman ya yarda da shi. Abin da suke kenan suka zo zama da kai. Amma babu inda aka taɓa zama da su ko misƙala zarratin. Ba zan nesanta ku ba, in tsai da ku a nan Najeriya, ba inda aka zauna da su ko ƙwaya ɗayansu ya shiryu a Najeriya. Babu ko ƙwaya ɗaya wanda aka zauna da shi ya dawo ya bi shirya don ya ga gaskiya. Su sun gama yanke hukuncin cewa abin da suke a kai shine gaskiya. Wanda kuma ya saba to kafiri ne, jinin shi ya halatta. Don haka kawai za su yi ƙoƙarin tabbatar da ka saba ne. Ku je ku samu Malam Isa Ali Ibrahim Pantami a Bauchi, ku je ku tambaye shi ku ji irin yadda ake dabdala da shi. A lokacin sai da wasu ɗalibai waɗanda za a iya cewa malamai ne suka ainihin wato wai ga saboda suna gaba da Isa Ali Ibrahim suka ainihin marabce su, suka tattara su, suke taro da su da wurare abubuwa, sai da ta zo ta rikice su ma yanzu suke wanke kansu wai cewa ba tare suke da su ba. A yanzu kuma suna nan a Bauchi sun sake daddawowa, sun sake makalkalewa waɗannan waɗanda da can suka munafunci su Isa Ali Ibrahim ɗin. Munafunci dodo ne, sannan kuma in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. In mun koma da matsalar sama kuwa, da suka je suka zauna da Bin Baz, sun zauna da Bin Baz ne akan tabbatar da cewa Bin Baz kafiri ne, amma suna tantamar ya tabbata ko bai tabbata ba. A nan sai da na gaya muku kaset ɗin yana nan, sunan shi Addam'atul Baziyya, hawayen Bin Baz. Sai da yaro ya dubi Bin Baz ya ce mishi kai kafiri ne, Bin Baz ya fashe da kuka. Nasiruddin Al-Albani sai da na zo muku da littafi a nan wanda asali kaset ne, shi ma kaset ɗin muna nan da shi. Suka zauna suka kafirtar da shi tare da cewa fa suna zuwa suna kafa hujja da littafan shi. Wato su matsalarsu, ni inda abin ya min kyakkyawar ko ya bani kyakkyawan yanayi na in fahimce su, shine za su je su datsu wata magana ne wadda ka rubuta ko ka faɗa. In suka datsu wannan magana sai su gwada ta da abin da suke a kai, sai su ce to ka bi, kai ma tare kake da su. Ana nan wata rana in ka bayyana cewa kai ɗin nan ba tafiya kuɗe da su ba, sai kuma su ce kana tifka da warwara, sai su ce kai ka faɗi kaza a wuri kaza kuma ka zo ka canza ka ce kaza. Don haka akwai wani daga cikinsu wanda lokacin da tafiyar te kamari ya fi kowa rashin kunya a cikinsu, sunanmu ɗaya da shi, Muhammad Awwal, almajirin Malam Ja'afar ne. Ya ci amanan Malam Ja'afar a lokacin Malam Ja'afar ya kai shi Maiduguri don ya karantar, ya je bi wannan da'awar. Da ya bi wannan da'awar, kasusuwa na ya rinka ɗibowa yana haɗawa yana cewa da na ce kaza yanzu kuma na dawo na ce kaza, da na ce kaza yanzu, maganganu iri-iri. Kun san me ya ja shi ya rabu da da'awar Muhammad Yusuf? Ni da shi ya dawo yana gaya mini, ya ce asalin abin da ya ja shi shi ya bar da'awar Muhammad Yusuf tun kafin ai wannan yaƙin fa. Da nan ne muka gane shi tuban na gaske yayi. Ya ce haka sidda Muhammad Yusuf gari ya waye sai ya tara su, ya ce musu yana so a sirrance zai tura wasu su je su karanta medicine, su karanta harkar likitanci. Sai shi wannan Awwal ya ce mishi, a malam ba kai ka ce mana kafirci ba ne? Sai ya ce eh, amma ai mu muna da uzuri. Sai suka ce mishi to ai waɗanda suke yi ma su ma suna cewa suna da uzuri. Ya ce a'a, mu muna da uzuri, su ko ba su da uzuri. Dalilin da ya sa Muhammad Awwal Abu Maryam ya bar wannan tafiyar kenan. Yanzu haka a ɗakina akwai littattafai guda uku waɗanda ya rubuta da Hausa da Larabci, yana raddi akan wannan aƙidar tun kafin bala'in ya faru. Da nan muka gane shi da gaske ya bar abin ne, kuma shi ba ya bari ba ne don an yi wata muƙabala da shi. Ina gaya muku ba wanda zai muƙabala da su su dawo su bi.
Amma shi ne da kanshi ya ga tufka da warwara. Sai Baba Gana Shari'a. Baba Gana Shari'a shi ma ba wanda ya muƙabala da shi. Baba Gana Shari'a ɗalibina ne shekara 12 da ya zo garin nan karatu, ya zo wurina na musala. Da ya zo, billahi lazi la ilaha illa huwa, a uwar ɗakata na sanya mishi katifa muke kwana tare. Karewar dai ƙauna da soyayya kenan. Amma Baba Gana Shari'a da ya bi wannan da'awar, ran da na isa Maidugurin sun zo min wannan tsai da hujjar na su tabbatar da kafirci na. Baba Gana Shari'a shine miƙe yana cewa, malam, kai dai ka zama tagut, ka zama malamin gwamnati yanzu, ka zama kaza, ka zama kaza. Har nake ce mishi, amma Baba Gana, ai ina ganin darajar na taɓa karantar da kai shirya, yanzu kai in ka gano shirya ya kamata ni ma ka shiryar da ni kafin ka ce na zama ɗagutu tukuna. Ya ce kai mana shiru, ka zama tagut, ka kafirta, ka zama malamin gwamnati. Shikenan sai na je ne wa'azi akan mantuwa, laccar da na zo na maimaita ta a nan, a can wani masallaci na je ne shi a cikin Maiduguri. Da na je ina wannan lacca sai aka kawo hadisin da suke hujja da shi. Sai na ce ban san wannan hadisi ba. Aka ce Albani ya kawo shi cikin fatawa. Na ce fatawa Albani ƙasar ce, ba littafi ne na takhriji ba. Na ce ku kawo mana hadisin. Na ce ni nan da kuka gani daga Yola nake, Yola kuma ni zallan dan boko ne. Na koma Zariya nan ne nake dan Arabiya, zan koma Zariya je in yi takhrijin hadisin. Ina dawowa ko na zo ne takhrijin hadisin nan a dare ɗaya, sai na gano hadisin munkari ne. Shine hadisin da Malam Jafar yake ishara a ɗazu. Taimakon Allah, da na rubuta musu takaddar da ne takhrijin hadisin, takaddar tana isa sai zama littafin da ne hujja daga cikin littattafan, ɗaya daga cikin littafin sanda takaddar ta isa yana hannun Baba Gana. Ko kun fahimta? Da na gama takhrijin sai na ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, littafai uku. Ɗaya daga cikin littattafan, ina tsammanin na biyu, a daidai lokacin da Baba Gana ya karanta takaddar, littafin yana hannun shi, yana budewa sai ya ce to, sai nuna Muhammad Yusuf ya ce to ga hadisin fa bai tabbata ba. Sai Muhammad Yusuf ya ce mishi a to shikenan, yanzu wannan magana ce tamu, amma ba za mu bayyana ta ga jama'a ba don sai jama'a su watse mana. To Baba Gana Shari'a mu da muka san shi mun san shi. Wannan shari'a da kaji ana ce mishi, da tarihi zai kama ne maka tarihin sai kayi dariya. Wato shi duk inda ya taho ya ga gaskiya to baya shawara, yanzu zai bi nan take. Kuma in ya fita daga wajen masallacin nan za a fara bala'i da shi a yanzu. Amma fa kafin ya kai kwanacin ya gane kuma wannan abin shirme ne, nan za a sake damba da shi akan wannan abin. Ina fata an gane. Saboda haka nan take sai Baba Gana ya ce a'a, za mu bayyana wa jama'a cewa abin da muke akai ba daidai ba ne, hadisin mu bai tabbata ba. A nan ma sai aka sake kafirta na, aka ce Albani ya yi makirci, ya rusa hadisi. Ko kun fahimta? Nan ma aka yi wani kaset na musamman a kaina, sai da aka yi kaset biyu akan wannan hadisin da na tabbatar da cewa munkari ne. Amma fa magana ce ne na kawo hujja, kuma hujjar tana hannunsu, ka ji ikon Allah. A ƙarshe dai Baba Gana sai ya dawo ya bi wannan tafiya ta gaskiya, ya saba waccan tun kafin wannan bala'in ya faru. Sai na bayi shawara na ce to Baba Gana, na san ka shuhada'u ne, ba ka shakkar gaskiya. Yanzu abin da za ka yi, ka sai microphone da lasifika da amplifier da generator, ka fara yawo cikin Maiduguri da ƙauyuka kana wa'azi da Barbarci da Hausa, kana bayyana wa mutane. Ai kwa Baba Gana aiki ya samu. Don haka da shi da Awwal ɗin can sai suka haɗa kai. Duk inda su Muhammad Yusuf suka je suka yi wa'azi, komai ƙungurmin daji su ma za su je. Idan kuma bala'i su Muhammad Yusuf suke ji, to waɗannan ƙyanƙyasa su ne. Da haka in karatu ne a yi, har Argunguma, har Argungun sun je sun yi. Aha, idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, maganar su bari saboda an yi musu nasiha, saboda an yi muƙabala ba ta tasowa. Wanda ya gano tufka da warwara da kanshi, to shi yakan ainihin bari, kamar yadda haka ta faru. Kaji dai ya tura, zai tura wasu a ɓoye su je su karanta medicine saboda larura ne shi gare shi, shi da yake babban malami ne. Amma sauran malaman duniya duk wanda ya ba da fatawar larura ne a je a karanta medicine sai ce shi ya kafurta. Amma shi da yake malami ne, shine mufti sakilaini, mai fatawar aljanu da mutane gaba ɗaya, shi zai iya halattawa kanshi.
Don haka malam kaji, wannan shine daga cikin sirrin gashi kai ya bayyana gare ka. A zo a zauna da kai, in aka tattauna abin da za a je a gaya wa duniya saɓanin abin da aka yi ne. Wannan shi yasa ba su da aminci a cikin harkarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam Badamasi, a cikin magana mai magana ya yi tsokacin sunanka, har ya faɗi ɗakinka ne wurin taro na tubabbun 'yan Boko Haram. Ko me za ka ce? Gabatar da kanka tukuna.
Assalamu alaikum. Sunana Badamasi Musa, kuma ina zaune ne a nan Tudun Wada Zaria, layin Lawandi. Wato a hakikanin abin da ya faru shine, shi Ibrahim da ake magana na san shi tun kafin yaduwar ita wannan da'awa din. Bayan wannan da ya faru, a kamar abin da nake cewa, abin da nake nana ce cewa na san Ibrahim kafin bayyana ita wannan da'awa din. Na san shi kuwa ta hanyar matar shi, tana ɗaya daga cikin wacce take a wakiltar Sabon Gari wajen karatun Alkur'ani. Kenan na san shi wajen muna haɗuwa da shi wajen musabaka karatun Ƙur'ani. Wannan shine dalilin sani na da shi, kuma na san a lokacin yana zaune ne a nan Sabon Gari. To ban san gaskiya ya dawo Tudun Jukun ba, sai wata rana da na je wani shagon wani Abdulkarim, wani abokina ne, shi ma yana da Islamic center ne a wajen. Muna zaune muna ƙoƙari yadda za mu yi organizing wani classes a can na yara da za mu yi coaching ɗinsu. To sai shi Ibrahim ɗin sai ya zo shagon, ashe yana zuwa shagon, ban sani ba gaskiya. Ya zo da wani abokin shi, sai muna tattauna mu irin course kwasai da za mu muka don sciences haka, sai sa baki haka. A wannan sa baki din ne sai na tabbatar da cewa yana da wannan aƙidan. A lokacin sai muka tattauna da shi, bai fahimta ba. A lokacin sai na ce to ba wata alaƙa da ta haɗa da kai, ko ta mecece, ta addini ko ta menene, ba ruwana da kai. Ya kamata gabaki ɗaya mai yanke alaƙa ta tsakanina da kai. Bayan wannan da ya faru, ya ba wata alaƙa da take haɗuwa na da shi. To kowa ya san akwai Malam Amiru da yake zuwa jina, kuma kowa ya san Malam Amiru, kowa ya san shi da cewa Malam Amiru mai ruƙuya ma ake kiran shi. Duk wani mai matsalan aljanu haka, ko na gari ne ko ba na gari ba, to idan ya zo Malam Amiru yakan sauka a ɗakina ne. Don haka wannan Ibrahim ɗin sai ya zo, bana nan, na zo na same shi a ɗakin ne tare da shi da Malam Ibrahim, da shi da Malam Amir ɗin. Da na zo sai na yi faɗa haka, sai na ce me ya kawo shi ɗakina? Dan da faɗa ma gaskiya na shigo ɗakin haka. Sai a lokacin sai suke cewa a ai ya bar wannan aƙida ɗin. Shi ma muka zauna da shi da cewa ya bar wannan aƙida, don haka har yana zuwa muna sallah tare da shi. To bayan wannan sai ya sake dawowa, wanda shi ma Ibrahim ɗin dalilin zuwan shi ɗin, tunda yana zuwa wajen Malam Amiru, kowa dai da matsalan da take kawo shi gaskiya, tunda waje ne wanda kowa mai matsala zai zo ya kawo dalilin abin da ke damun shi don a mishi warkar shi. Don haka shi ma Ibrahim ɗin da ya zo sai ya same shi a wajen. To daga baya sai na ji an ce wai shi Ibrahim ɗin yana neman ɗaki ne a Tudun Wada. Sai na ce a Tudun Wada yake neman? Ni ko na sha alkawarin duk inda ya je ya samu ɗaki sai na je an ƙwace ɗakin. In dai Tudun Wada ne kan ba zai zauna a Tudun Wada ba. Akwai wani Saminu da waɗansu lallon da aka ba su ya neman mashi gida. Don haka sai na bi sai na ce ba ruwansu, kada kowa ya je nemo wannan wajen. Ƙarshe dai abu bai bayyana ba, bai tabbata ba neman wannan gida. An ce an samu, ƙarshe dai muka zo aka yi ƙoƙari dai aka janye ɗaki dai haka gida ga baki ɗaya, sai ban san inda ya koma ba. To ya sake dawowa, sai na zo ƙarshe, wannan ma zuwa na ƙarshe gaskiya da husuma muka da shi, suna cewa sun tuba sun menene haka. To gab da wannan lokaci kuma ni Allah ya mun baiwa da ƙarin aure malam. To kaga da na yi aure, to shi kenan sai na bar gidan. To wannan shine gaskiya abin da na sani. Na'am.
To Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Wato abubuwan suna da kyau da aka fito da su gaba ɗaya haka. To sa'an nan daga nan ne za ku gane muhimmancin ashe a yi irin wannan wa'azin a faɗakar. Ashe wani haɗari ne wanda ya sake samamo musulmi yake ainihin wato tunkara su, ni a tunanina da iya fahimta ta, fiye da wanda ya faru a baya. Domin abin da suke cewa, sun gano sun yi kurakurai a cikin yadda suka gudanar da abubuwan a da. To a yanzu Shine za su gyara wannan kurakuran. Kamar kumbo kamar katanta. Wannan karin magana ne da Hausawa suke yi, ma'ana dai kamar yadda 'yan Shi'a suka yi. Da 'yan Shi'a sun ware, komai nasu daban suke yi, komai nasu daban suke. Sun fito sun ce ba ruwansu da gwamnati, ba ruwansu da aikin gwamnatin, ba ruwansu da siyasar, ba ruwansu da komai. Yanzu kuma sun fito sun kewaye 'yan siyasar, sun fito sun ainihin kewaye aikin gwamnatin, sun fito kuma sun kewaye makarantun bokon ko ina suna shiga. Sannan sun fito sun kewaye 'yan ɗariƙa da limaman ɗariƙa da malaman ɗariƙa da masallatan ɗariƙa. Wannan shine abin da su kuma waɗannan khawarijawa waɗanda ake kira 'yan Boko Haram su kuma yanzu suke ciki, shine cewa yanzu su dawo cikin masallatan ahlus sunna domin su bayyana cewa sun tuba. Amma fa kamar yadda kuka ji jama'a, da watan azumi ne a cikin wannan masallacin wani yaro ya zo ya lallaɓi wani daga cikin masu kwana suna karatun ƙur'ani a masallacin nan, saboda ya san shi a da. Suka yi kwana da kwanaki suna kwana a nan tukuna. Ni da ya tashi gabatar da kanshi, ni bai ce min shi dan Boko Haram ba ne, ce mini shi almajirin Malam Ahmad Garkawi ne. Malam Ahmad Garkawi ko abokina ne, dan uwana ne. Ko da haka sidda mutum zai zo ya ce shi almajirin shi ne, ai ba zai zo kawai yana zo an ce to tafi ka bani guri ba. Ana ga kalma ba ta daidai da abin da aka gabatar ba. Sai na ce mishi to madalla. Ya ce ya zo garin nan ne suna zama da wasu ɗalibai suna karatu, kuma in ya gama azumi yana jin tafsiri zai koma gida. Jama'a, muna da dalilin da za mu ce mishi ya tafi ba mu wuri? Kuma ya ce ya sauka a wurin wani abokin shi ne. A lokacin ma bai nuna ya sauka a masallacin nan ba, ashe a nan masallacin suke kwana. To me yake faruwa? Da daddare shine sai ya tafi sama yana free call, sai ya fakaici idan duk waɗanda suke kwana a masallacin. To lokacin da ya zo ya gabatar da kanshi, Malam Musa ya nuna bai amince da shi ba, amma sai ya abin cikin hikima, ita ce magana da yake faɗi, da yake cewa sai ya sa wasu su lura da shi. Daga cikin luran ne aka tsinkaye shi yana yin waya yana faɗin irin waɗancan maganganu, wanda a ƙarshen al'amari ina tsammanin Malam Musa sai da na sa kuka je da shi Kaduna, aka je da shi ina jin ko ofishin 'yan sanda ne, aka je da shi wurin Malam Ishaqa Yunusa da wurin Malam Garkawi, aka tafi har dai ƙarshe aka ƙwace wayar tashi. Ina fatan duk an fahimci waɗannan abubuwa. To abin da nake so ku gane jama'a, wannan maganar fa ni a wurina ba baƙuwa ba ce, domin na faɗe ta so biyu a darasin da muka yi a hannu da yawa a Rediyo Najeriya Kaduna. Na ce ƙungiyar Izala sai ta faɗaka game da makarantunta da masallatanta. Sannan na sake cewa an kashe maciji ba a sara kan shi ba, sai da na faɗi waɗannan kalmomi. Ina son a koma da baya a saurari waɗannan kasusuwan nawa da kyau, kuma ina son ka gama sauraron wannan kaset ɗin ka koma ka saurari kaset ɗin nan nawa da na sa mishi munafunci dodo ne. Na yi waɗansu maganganu waɗanda in ka saurare su da kyau za su taimake ka wajen ƙara fahimtar waɗannan abubuwan da muke faɗi a yau. A takaicen takaitawa, mu dai dama saƙon shine waɗannan khawarijawa suna nan sun dawo, kuma sun dawo ne da nufin su dawo cikin masallatan ahlus sunna. Su fa ba wai sun dawo cikin masallatan ahlus sunna ne don su je su tsogalo gwamnatin da suke cewa suna faɗa da ita, ta zo ta ainihin wato rusa ko ta faɗa da malamai ko limaman ahlus sunna ba. Ina son ku gane ba wannan ne makasudin su ba. Su makasudin su shine ɗayan abu biyu ko duka. Su zo su zauna cikin masallatan su ce sun tuba, sai ai ta wannan muƙabalar da su suna rarakan wasu daga cikin masu rauni, suna saka musu shubha a cewa duk wannan karatun da ake cewa ai karatu aikin banza ne, ɓata lokaci ne. Don haka ana nan sai a ji masallacin su Malam Musa Sahabi ya ruɗe, ana nan sai a ji ITN ta ruɗe, ana nan sai a ji masallacin Garkawi da makarantar shi ta ruɗe. Me ya faru? Sai a ji ai ga wasu ɗalibai sun taho da irin wannan da'awar. Sai a ce bayan an kore su, bayan ba su, a'a, waɗannan da suka dawo suka ce sun tuba ɗin ba tuba suka yi ba, sun zo ne yanzu da wani makirci na musamman. Kun ji manufarsu ta farko. Manufa ta biyu fa ita ce kasantuwarsu a wannan wuri za ta ba da dama a amince da su, su rinka samar da cikakkun bayanai akan yaya kai da komowar wane da wane da wane take waɗanda ake so a kashe su. Wannan ita ce manufarsu ta biyu. Ya kamata ku gane. Don haka kar ku taɓa tunanin wai don kun gansu a masallacin kuwa kuna murna waɗannan sun tuba ne. Sannan duk wani munafiki, wannan munafiki yana cikin ahli sunna ne Ko yana cikin ma'aikatan gwamnati ne, ya sani da cewa goyon bayan waɗannan.